To Allah Maɗaukaki ya yi kariya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya yi kariya, ba manzon Allah kaɗai ba, duk wani waliyin Allah Tabaraka wa ta'ala yana samun kariyar Allah, yana samun tsaron Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma tsaron nan ba dawwama yake ba. Kamar misali wannan ka'ida da ta zo, wa an jaina alladhina amanu wa kanu yattaqun, mun tserar da waɗanda suka yi imani kuma sun kasance masu kiyaye dokokin Allah. Wato Allah yana kariya ga annabawa, Allah yana ba da kariya ga manzanni, Allah yana ba da kariya ga waliyansa, yana ba da kariya ga waliyansa, yanda ya taho a suratu Ali Imran: innal ladina yakfuruna bi ayati Allahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi. Kaga an kashe annabawa, an kashe malamai, wanda Allah ya tabbatar a cikin Alkur'ani. An kashe annabawa, an kashe malamai. To ina alkawarin Allah? Allah maɗaukake cewa an jainal ladina amanu wa kanu yattaqun, mun tseratar da waɗanda suka yi imani kuma sun kasance suna kiyaye Allah. Wato Allah yana baka kariya gwargwadon lokacin da kake isar mar da saƙo. Idan ka gama isar da saƙon, wannan kariyar ta gama aiki. Zai baka kariya zuwa lokacin da za ka isar da saƙon shi. Idan ka gama isar da wannan kariya, idan ka gama isar da wannan saƙo, sai kariyar ta ƙare, wannan amanar sai ta zo iyaka. Fala yuqtalu nabiyyun. Don haka idan ka ji an ce an kashe annabi, sai da annabin ya gama isar da saƙon Allah. Idan ka ji an ce an kashe waliyin Allah, to sai da wannan waliyin Allah ya gama isar da saƙon Allah. Don haka wannan babu shakka Allah ya tabbatar mana ana kashe annabawa, ana kashe malamai. Yaqtuluna nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi'adhabin alim ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wama lahum min nasirin. Ba ma annabawa ba, wallahi hatta Sheikh Jafar ba a kashe shi ba sai da ya gama ma Allah aikinsa. Hakanan Malam Albani ba a kashe shi ba sai da ya gama aikin da yake ma Allah. Kafin su gama ba ka iya taɓa su. Shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, wa an jaina alladhina amanu wa kanu yattaqun. Don haka in ka dubi mutuwar Sheikh Jafar, da a ce yana da rai, babu wani abu sabo da zai kawo saɓanin wanda da ya riga ya yi, ya riga ya gama komi, saboda babu wani babi wanda bai taɓa ba. Haka in ka dubi Albani, shi ma kafin rasuwarsa ya yi ƙoƙari kusan duka babukan musulunci ya gama taɓa su. Don haka yasa kisansa ya zamanto tukuici ne na Allah Tabaraka wa ta'ala gare su. Wato Allah Maɗaukaki ya baka kariya a lokacin da kake isar da saƙonsa, bayan ka gama sai ya ma tukuici da mutuwar shahada. Amma fa shi kafiri bai yi nasara ba. To wannan alkawarin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wannan ya zo cikin bayanin Bin Baz, yana Majmu'u Fatawa, mujallar 8, shafi na 150. Haka nan Fatawa Lajna, mujallar na 26, shafin 36. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin manzon Allah, babu irin ƙoƙarin da ba a yi ba a ga cewar an naƙasa Annabi Muhammad, a ga cewar an cutar da manzon Allah. Amma abin da zai gwada maka wannan bayani da muka gabatar, duk waɗanda suke ta ƙoƙarin kisan manzon Allah tun yana Makka har ya yi hijira ya koma Madina, ƙoƙarin ake ba dare ba rana, Allah bai ba su nasara ba. Ana nan sai da aka tafi yaƙin Khaibar a shekara ta 7, aka samu wata Bayahudiya ta sanya guba a cikin nama ta kawo shi ga manzon Allah, ta kawo wannan naman ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya karɓi wannan nama ya ci. Bayan ya ci naman, sannan jikin naman yake ba da labarin cewa an sanya guba a cikinsa.
Nataqat zira'u wa akhbarat an-nabiyya bi annaha masmuma. Kafar akuyan take gaya wa manzon Allah an sa guba a cikinta. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa nama a bakinsa, famtana min al-istimrar fi akliha, sai manzon Allah ya daina, ya zama bai daina, bai ci gaba da ci ba. To amma wannan nama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a bakinsa, guban ya riga ya taɓa maƙogoron manzon Allah, guban ya taɓa maƙogoron Annabi Muhammad. Har ma Anas bin Malik, saboda a gidan manzon Allah yake, hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Anas ya ce, fa ma ziltu a'rifuha fi lahawati Rasulillah. Duk sa'ilin da manzon Allah ya buɗe baki yana magana, sai in hangi maƙogoronsa can wurin da ya dafe saboda wannan guban da aka sanya ma a jikin nama. Wato idan Annabi ya buɗe baki, Anas ya ce ina hangen cikin bakin manzon Allah, ina ganin wannan guba inda ya yi dafi. Wanda al-Imam Nawawi a sharhin wannan hadisi ya ce ka annahu baqiya lisummi alama wa atharun min sawadin aw ghairihi, saboda naman da Annabi ya sa a bakinsa taɓa maƙogoron da Annabi sallallahu alaihi wasallam naman yayi, sai ya sa wannan gurin yayi baki. Don haka idan Annabi ya buɗe baki daga wannan lokaci, shekara ta 7 daga hijira, idan Annabi ya buɗe bakinsa yana magana, idan har ka iya hangen makogoronsa, to za ka ga wannan baki. Amma cikin ikon Allah, ko zazzaɓi manzon Allah bai yi ba a wannan lokaci. Me dalili? Saboda bai gama isar da manzanci ba. Don haka wannan guba ba zai yi tasiri ba. Amma nan take wanda ya ci wannan naman, akwai sahabinsa da ya ci wannan nama, nan take shi ya mutu. Ana ce masa Bishir bin Bara bin Ma'rur. Shi nan take ya rasu, amma shi manzon Allah bai rasu ba. Saboda me? Alkawarin Allah, idan dai akwai saƙon Allah a gaban manzo, to babu wanda ya isa cutar da shi. Idan ka ga an cutar da Annabi, to ya gama isar da saƙon Allah. Wannan cutarwan tukuici ne ga annabin, ba wai cutarwa ba ne ga manzon Allah. Famtana min al-istimrar. Ana nan daga shekara ta 7 har aka kai shekara ta 11, shekarar da manzon Allah ya rasu. Tunda Annabi ya rasu a ɗakin Aisha, to Aisha ta ba da labari a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu jinya na ajal. Kaga dai tun wannan lokaci wannan guban Allah Maɗaukaki ya dakatar da shi, baya tasiri a jikin manzon Allah. Amma da ajali ya zo ga Annabi Muhammad, lokacin mutuwa ya zo ga manzon Allah, sai Allah ya sako wannan guba na abincin, ya sako wannan zafin ga manzon Allah, sai Allah ya sako wannan cuta ga manzon Allah. Saboda Annabi duk sa'ilin da wani abu ya cutar da shi, ana ƙara rubuta masa lada, ana ƙara rubuta masa ɗaukaka a wajen Allah. Sai sa Allah ya sako wancan guba wanda da ya riƙe ta, ya riƙe ta domin Annabi bai gama isar da aikinsa ba. Shine manzon Allah yake ce mata, ya Aisha, ma azalu ajidu alamat ta'am alladhi akaltu bi Khaybara. Manzon Allah ya ce, ya ke Aisha, yanzu yana shekara ta 11, kaga an samu kusan shekara 3 da watanni. Amma manzon Allah ya ce yanzu ina jin zafin wannan guba. Manzon Allah ya ce, fa hadha awanu wajadtu inqita'a abhari, a yanzu nake jin alamar tsinkewar jijiyar da ta hada da zuciyana. Min zalika summi, saboda ƙarfin wannan poison. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu maradin nabi wa wafatihi. Wannan babu shakka hadisi ne da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ta hadisin Abu Huraira, shi ma yana Sahih Bukhari, kitabul jizya, babul jizya, ina hadisi na 2923, yana kitabul magazi, babu maradin nabi. Ya zo ta hadisin Abdullah bin Mas'ud. Aisha, Abu Huraira, Abdullah bin Mas'ud, sannan akwai Ummu Mubashir al-Ansariya, mahaifiyar wanda ya ci naman tare da manzon Allah, mahaifiyar Bishir bin Bara bin Ma'rur, ta shigo wajen manzon Allah.
Da kanta ta ba da labari, Ummu Mubashirin al-Ansariya ta ce, dakaltu ala Rasulillahi fi waj'ihi alladhi qubida fihi. A wannan rashin lafiyar da aka karɓi ran manzon Allah, rashin lafiyan ajali, ta ce na shigo wajen manzon Allah, fakultu, sai na ce, bi abi wa ummi ya Rasulallah, ma tattahimu bi nafsika? Fa inni la attahimu illa ta'ama alladhi akala ma'aka bi Khaybar. Tana cewa ni dai ɗana na tabbatar abin da ya kashe shi wannan guba na abincin da ya ci. Take cewa, to kai kuma fa ya Rasulallah? Sai manzon Allah ya ce, wa ana la attahimu gairahu, ni ma bana tuhumar kowa face wannan guba din. Manzon Allah ya ce baya tuhumar kowa face wannan guba. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3913, hadisin muttafaqun alai. Yana Kitabul Hibati, Sahihul Bukhari, babu qabulil hadiyya min al mushrikin, Sahihu Muslim, Kitabus Salam, babu summi, hadisi na 2190. Kuma ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud sai da ya rantse, ya ce, li an ahalifa tis'an, rantse sau tara, anna Rasulullahi qutila qatlan, shi manzon Allah kisansa aka yi, ahabbu ilayya, na fi son haka, min an ahalifa wahidatan annahu lam yuqtal. Na fi son a ce in rantse sau tara kisan manzon Allah aka yi akan in rantse sau ɗaya ba kisan manzon Allah aka yi ba. Wa dhalika bi anna Allah ja'alahu nabiyyan wattakhadhahu shahida. Allah ya riƙe Annabi Muhammad a matsayin manzo. A ƙarshen rayuwar manzon Allah sai ya yi mutuwar shahada. Kuma wannan hikima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Da shi da Sayyiduna Abubakar, an samu labarin shi ma Sayyiduna Abubakar akwai guba wanda Yahudawa suka sa mishi. Hadisin yana Al-Musnadul Imam Ahmad, ya zo ta bayanin Abdullahi bin Mas'ud, yana Kitabu Dala'ilin Nubuwa na Al-Imam Baihaqi, mujallar na 7, shafi na 172. Saboda haka duk sa'ilin da ka ji an ce annabi ya rasu ko an kashe shi, ya gama aiki ne. Duk sa'ilin da kaga an ce maka an kashe malami, to wannan malami kafin a kashe shi ya gama aiki. Allah Tabaraka wa ta'ala yana musu tukuici ne da mutuwar saboda ta zama shahada gare su.